To ku zaɓi cancanta kowaye, kar ku zaɓi jam'iyyar wawaye, ba ku zaɓi mai takun banjo ba. Najeriya ku ɗau Baba Atiku shi ya fi cancanta za ta juri ba ku tallafi. Ba ku zaɓi wanda zai yi kan fargaba. A Kano ku zo mu ɗau Abban gida gida.
Jama'a, salamu alaikum. Wannan shiri ne da muke yin sa don mutane su gane cancanta mutum ba jam'iyya ba. Saboda idan ka ce za ka rufe idonka ka yi jam'iyya, to ka zama bawan riga. Gwanda ma kai bawan mutum da kai bawan rigar da isa. Subhanallah, ba abin bauta sai Allah. To maganar ita ce, ni ina roƙon mutane da su zauna su lissafi su ga dalilin da isa ya kamata su zaɓi Wazirin Adamawa, Atiku Abubakar. Atiku Abubakar dai ni na san tun 2003 akwai aikin da ya saka mu muka yi masa na da wanda muke kira NOLIF, wato inda za a yi yaƙi da jahilci. Lokacin yana vice president, ya bayar aikin da za a jihohi da yawa a arewa inda za a yaƙi da jahilci, wato manya a buɗe musu makarantun yaƙi da jahilci da yamma. Na san wannan. Na san cewar Atiku Abubakar fiye da kowa da na sani a arewa yana ba da dubbannin mutane ayyuka a kamfanoninsa da yake. Na san cewar Atiku Abubakar yana da makarantu tun daga primary har ya zuwa university, kuma university ɗinsa tana da haɗaka da university ɗin da ke America. Ban san wani ɗan arewa da yake da irin wannan makarantar ba, babu shi a arewa. Duk san iliminka, duk san ka ba da ilimi, sai ka ba da ilimin da kanka. To tun daga kindergarten har zuwa university, AFTI ta ba wa dubbannin 'yan arewa, kuma ni na sani dubbannin mutane da yake ba wa scholarship, wato ka shiga kai makarantar kyauta tun daga kindergarten zuwa university. Wannan ni na san Atiku ya yi wannan. Kuma ni na san lokacin da Boko Haram ta addabi mutanen Adamawa, baya cikin mulki, amma Atiku Abubakar har rana irin ta yau shi ya yi ƙoƙari ya tara 'yan baka, suka ɗaure masu gari, aka 'yan vigilante aka ƙarfafa su, aka yi musu training, suka tokare 'yan Boko Haram daga shiga cikin garuruwansu. Ni ban san wani ɗan arewa da ya yi wannan ba. To shi isa nake ganin ire-iren waɗannan abubuwan, duk da a lokacin, duk da yake waɗannan ba a lokaci ne ma wanda yake cikin kan mulki ba. Shi yasa nake ganin ya fi kowa cancanta, don kowa ya kamata ka duba ka ga abin da yake yi da da abin da kuma yake yi a yanzu a matsayinsa na wanda ba shi da mukamin komai. Sannan za ka gane mutum, ka gane wanda ba mutum ba. Kuma na uku shine cewar Atiku Abubakar yanzu ba shi da abokin hamayya a cikin dukkan 'yan takarkarin nan. Abokin hamayyar mu guda ɗaya ne, shine Asiwaju. Asiwaju abin da ya shi aƙidarsa ta Yarabanci ce tsantsa. Wannan edin akwai jarida ta This Day wanda shi Asiwaju ya fito ya ce shi bai ma yarda da Najeriya ba. Shi bai yarda da cewar gundumar Najeriya, kuma ya tabbatar mana da haka. Ko zuwansa Kano, gari kaman Kano, duk Najeriya ba mai yawan ƙuri'un al'ummar Kano, babu. Amma da izo Kano, ya kiɗa, ya rawa, ya rawar banjo, ya tafi ya bai wa mutanen Kano alƙawarin abu guda ɗaya ba. Amma idan ya je garinsu na Yarabawa, sai ya ce wannan lokacin ku ne, wannan lokacin mulkin ku ne, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza. Me isa a arewa baya yi? To shine dalilin da isa duk wani ɗan arewa ya duba halin da muka shiga ciki. Halin da arewa yanzu zancen nan da muke ana karkashe mutane a tsakanin Katsina, Zamfara, Kebbi, Sokoto, Niger, Duka an shiga wani irin hali. Yau ga halin da muka shiga na ƙaƙa na kayan ba mu da kuɗi, ba mu da yadda za mu yi da mu samu biyan buƙata. To me ya rage mana? Tinubu ya ce zai ɗora akan abin da Buhari ya yi. Ai bai kamata mu, ya kamata mu zaɓi cancanta, ba kamata mu zaɓi riga.
To ku zaɓi cancanta ko waye, kar ku zaɓi jam'iyyar wawaye, ba ku zaɓi mai takun banjo ba. Najeriya ku ɗau Baba Atiku shi ya fi cancanta za ta juri ba ku tallafi. Ba ku zaɓi wanda zai yi kan fargaba. A Kano ku zo mu ɗau abban gida-gida.